Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda ya shi iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na 44. Ya runtse idanun shi, ya miƙa ya faɗo gado cikin sanyin jiki. Ta mara masa baya ta shige jikinsa. Ta kira sunan shi, "Khalid, ka sanar da ni please." Ya matse ta gam, "Yanzu zaki ji komai." Ya dan numfasa kafin ya soma magana, "Abinda baki sani bane, na daɗe da soma bincike a kanki da kuma inda danginki suke. Lokacin da na soma zargin zaki iya guduwa, amma sai wani part na zuciyata ya karyata haka. Lokacin da na dawo daga shopping bayan na huta, na tsinkayi wayarki yashi a ƙasa tana ƙara. Na ɗauka na nufi ɗakin da shi, maimakon na ganki sai na ga ɗakin a burkice. Daga nan na soma tunanin tawa ta ƙare, na shiga neman ki kamar zan yi hauka. Hankali na ya tashi matuƙa, na soma da na sanin haɗuwa ta da ke. Na tattara duka wani laifin a kaina. Ba zan ɓoye miki, a farko na yi iya ƙoƙari na na yakice ki da duk wata soyayyar ki. Na yi yunƙurin tursasa zuciyata akan tsanarki, sai dai ƙaunarki ya riga da ya rinjayi zuciyata. Da rinka tunanin da son sani me yasa kika aikata haka a gare ni. Ni ya kamata na guje ki saboda ni namiji ne, amma sai gashi saboda baki ƙauna ta yasa kika gudu kika bar mu." Ko ya ƙara shi magana yana dariya ciki ciki game da rankwafo da kai daidai nata suka shaƙi numfashin juna. Ta turo baki kaɗan cike da shagwaɓa ya sumbaci lips ɗinta. "Ni fa ba haka bane." Yana dariya jingina jikinsa da abin gado, idanun shi cike da soyayyarta, yana kwaikwayon muryarta. Sannan ya ce, "Duk da sanin da na miki na mace mai tsiwa da nuna ke wata, ban yi tunanin ko a mafarki zaki iya barin 'ya'yanki ba saboda soyayyar uwa da ɗa, amma sai na ga saɓanin haka." Yi shiru da maganar ganin yadda take faman zub da hawaye. Ya ɗaura fuska, "Menene haka kuma? To shikenan, na fasa tun da kuka zaki yi min. Ni ban miki kuka ba shine dan ke yar shagwaɓa ce zaki sa ni a gaba da kuka?" Ta girgiza masa kai, ta sa bayan hannunta ta share hawayen fuskarta. A hankali ta maida kanta inda ya zame mata filo. "Abin ƙina a baya shine ya zama abin so na a yanzu. Rayuwa kenan." Tana lumshe idanunta tana sake gode wa Allah da ya canza mata sabuwar duniya mai ɗauke da jin daɗi iri-iri. Ya jawo ta ya rungume yana gyara mata kwanciya, suna facing ɗin juna, ya zuba mata idanunsa. Ya san abin da take nufi, ya kashe mata idonsa ɗaya ya ce, "Sai wani lokacin," yana duba agogon ɗakin. Ta turo baki, ya cafko bakin cikin zafin nama. Washe gari da asuba ya tashe ta suka yi sallah, sannan suka sake komawa ruwa. Bata hana shi yin yadda ya so ba, saboda samun natsuwar shi shine kwanciyar hankalinta. Tana jin daɗin irin ƙaunar da Khalid ke nuna mata. Ashe da bata yi wa kanta karatun ta natsu ba, da har yanzu tana nan tana yawo akan titi. Duk lokacin da ta tuna irin son da tawa Abdul Rashid, wani irin haushin kanta take ji. A ƙarshe dai dole ta tashi ta haɗa masa ruwan wanka, yayi wanka ya zo yayi break. Ko da ya je ofis ya kira ya fi sau ba adadi, amma shiru. Ya kira Hajiya, bayan sun gaisa ya ce ta tura a dubo masa Mukifat ko lafiya. Bayan minti kaɗan ta kira shi ta ce lafiya, bacci take. Sai lokacin hankalinsa ya ɗan kwanta. Da misalin 4:06 na yamma ta saka riga da skirt da ya sha aikin stonework pink color. Ba a jima ba gogon nata ya sake kira, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ɗauka tana kashe masa murya. Ta ce, "Khalid ina." Ta ja sunansa cikin salo da ƙauna. Tana jin yadda ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Babu wani Khalid ɗinki, kina gida zaune, duk yau baki ga kira na bane?" Ta yi ƙasa da murya, "Please ka yi haƙuri, laifin bebinmu ne, amma da kika tashi shine baki neme ni ba ko?" Dariya ta ya bata. Na ce ka yi haƙuri. Ba wani haƙuri yarinya, za ki gane kuren ki ne. Ya ajiye waya. Yana cikin fakin ɗin motarsa suka fito tare da su twins daga part ɗin Hajiya. Da gudu suka nufi su abban mu suka masa oyoyo. Ya dubi Mukifar da ke takowa cike da yuƙi, babu inda baya motsawa a jikinta. Irin mutanen ne mu ne masu kayan ƙirji amma ba ƙiba, zubin Coca-Cola. Suka sakar wa juna murmushi kafin ya maida hankalinsa kan twins ɗinsa yana sumbatar sa a goshi. Suka ƙyalƙyale da dariya. Na zo na karɓi jakar hannun shi, ya haɗa da hannunta yana binta da wani crazy looking da ita kaɗai ta san abin da yake nufi. Kau da kai ta yi game da zara hannunta suka shiga ciki.
Sai da suka shiga ciki ya ci abinci ya huta, sannan ya ci gaba da bata labarin. Ya ce cikin lokaci ƙanƙani na fita hayyaci na, na dawo tamkar mai taɓin hankali. Dan ni ba so na da ba kya yi ba ne ya fi damuna, illa guduna da kika yi lokacin da na fi buƙatar ki. Duk da baki da wani amfani a tare da mu, amma zan so mu kasance tare da taimakon Madam Dora kuma ya zo min da sauƙi. Dan wani lokaci haka zan tsaya tasa yara na gaba in ta kuka tausayin kanmu, gashi ina son da hawa gida babu dama saboda tun sun yi kankarta. Haka na yi ta zama, na yi baki na rami, yayin da ke kina can ne jakin buɗe shafin soyayya da wani. Amma wani abin da ya min daɗi jin da na yi, shi wanda yake so baya son ki. Na san ko haƙƙin ni da yara na sai Allah ya hukunta ki. Na jiyo na zuba masa ido, ya ɗage min gira. Sai da twins suka yi wata 6 tukun na dawo Naija tare da Madam Dora. Nan ba zan iya da yara har biyu ba ni kaɗai. Raina na suma tarba daga mahaifiya kamar yadda na yi zato, duk da na san akwai magana a ƙasar ranta. Sai bayan komai ya nutsawa shegari, ni da ita zaune a falo, ina riƙe da Sa'ad yayin da Madam Dora ke ba wasu ita abinci. Gaba ɗaya kunyar mahaifiyata nake ji, ban san me zan ce mata dangane da yaran ba. Na yi zurfi cikin tunani, ban taɓa zaton rayuwa za ta zo min haka ba. Hajiya ta yi gyaran murya a hankali ta kira sunan Khalid. Tun jiya da ka zo min da waɗannan yaran zuciyata ke dokawa. Ka fito da ni daga duhun da ka saka ni a ciki. Na yi tagumi ina tunanin abin da zan ce. Shiru na yi kaina a ƙasa, su ɗin su waye? Wannan karin cikin zafi da ɓacin rai ta min tambayar. Na ɗago da ranannin idanuna ina mai zub da hawaye, gaba ɗaya hankalina ya gama tashi. Na ce ‘ya'yana ne. Ta yi zugudun tana kallo na, ni kuma idona na kan Sa'ad da ke hannuna. Tunaninta ne ya ɗauke na wani lokaci, sannan ta fashe da kuka tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaɗai take nanata, ni ma da taimakon Allah na kama me zan gani yau a zuri'ata. Sai kuma ta yi shiru ta ci gaba da ambaton sunan Allah cikin rawar jiki. Na sa mata kuka na matsa kusa da ita. Ki yi haƙuri don Allah ki yafe min, ni ma ban san hakan zai faru da ni ba. Sai da ta yi kuka mai isar da sannan ta ce haka Allah ya ƙaddaro, ƙaddara ta kake na. A gaskiya Hajiya akwai haƙuri da tawakkali tun fil azal. Na tashi na ɗauko su ɗaya bayan ɗaya na ɗaura su kan cinyarta, da idanu take kallon tsabar kamar da suke da ɗanta gudan jininta. Ta min kalmar ƙarshe da ke gigita tunanina bai wuce tambayar ina uwarsu, duk da na san da wuya a ce wannan tsohuwar ce ta haife su. Na rintsa idanuna sannan na buɗe baki da ƙyar na ce ta gudu saboda tana jin tsoron fuskantar iyayenta da zancen. Ya matse ni a jikinsa. Ban san sanar da Hajiya gaskiya akan har da rashin so na ya sa ki gudu ba. Na yi haka ne don gaba saboda ina ji a jikina wata rana za mu sake haɗuwa. Na shige jikinsa na kai masa kiss a kirjinsa na ce na gode my bestie, Allah ya bar ni da kai. Hajiya ta runguma kaddarar da ta same mu ta tara mu gaba ɗaya ta yi wa sauran 'yan uwana bayani kamar dai yadda na sanar mata. A take Maryam da Khadija suka nuna adawar su da twins akan ba lalle ba ne su zama 'ya'yan 'ya'yana tunda mata ɗaya maza cikin da ba nasu ba. Hajiya ta ce kowa ya ga yaran ya san namu ne, amma in gaya miki in iskan yaran suka ce san ba san zancen ba, kasancewa dukkan mu kanmu a haɗe yake. Wannan karan ne dai suka zo da wani salo na daban, suka tsaya lallai sai an yi genotype. Ina zaune ni dai ba bakin magana, ke dai in takaita miki abubuwa da yawa sun faru waɗanda ba zan iya gaya miki ba. Ya duba agogon wayar 12 har da wasu mintoci. Isa hannu yana jin dogon hanci na. Kin ban wahala matuƙa a rayuwa, kuma kin san har yau ban karanta latan da kika ajiye min ba saboda na san babu komai a ciki face tarin bakin ciki da bacin rai. Amma tunda mun sake kasancewa da juna, da kanki zaki karanto min mu ji abin da kika shuka a ciki. Na sake shigewa jikinsa, ni dai a'a, ya sa bakinsa saitin kunne na kamar zai yi magana ya zura min harshen sa hada cizon gefen kunne na. Na yi tsalle na ce wayyo, ki natsu fa karki mun ganganci. Na ce ai kai ne. Yayi murmushi ya rungume ni tsam a jikinsa yana shinshina wuyana. Ina matuƙar son kasancewa tare da ita. Ita muradin ransa ce, bai taɓa son wani abu ba kamar yadda yake jin son ta a zuciyarsa. Yanzu cikinta ya shiga matakin zuwa awo da wuri ta shirya saboda Khalid ne zai kai ta. Bayan sun je asibiti, a ofis ɗin dakta ta bar shi, dakta ta haɗa ta da wata nurse aka duba ta, aka mata scanning cikin. Abin mamaki kamar 'ya'ya biyu ta gani. Ta ji tsoro matuƙa. Ko da aka gama ta koma ofis ɗin, ba ta tarar da Khalid ba. Ta zauna da kamar minti 5 sai gashi ya dawo tare da nurse ɗin ɗazu. Dakta ta duba result ta yi murmushi, ta ɗan yi rubuce-rubucen su na likitoci. Ya zauna kusa da ita ya kamo hannunta cikin nasa haɗe domin
Yi mata sannu. Mika masa result ta yi suka wuce. A cikin mota ne ma take gaya masa abin da ta gani a wajen scan. Ya ce, "Nan kin fiye tsoro, Allah ya sa abin da kika gani ya zama gaskiya." Ta yi shiru. Haka ta ci gaba da samun kulawa har cikin ta ya kai wata 8, amma ba ta taɓa masa maganar kayan bebi ba. Shine da kanshi ya ce ba za su siyo kayan haihuwa ba. Ne murmushi ta ce to. Sannan muka je da shi da Anti Sa'a bayan kwana 2. Na kumbura suntum, da ƙyar nake iya ɗaga ƙafafuwana. Kowa ya gani sai ya min sannu sau biyu. Ana auna jini na a ce BP ɗina ya hau, haka zai sa ni gaba da rarrashi in kwantar da hankali na, lafiya lau zan haihu. Kusan ya rage tafiye-tafiye da yake yi, rabin hankali kacokan yana kaina. Ko fita yi yakan kira ƙannena har ya dawo. Wata safiya an tashi da ciwon mara, gashi ya je Lagos amma a ranar zai dawo. Da ya kira ni, duk da ƙoƙarin da nake na nuna masa bani da wata matsala, sai da ya gane. Ya kira Hajiya ya ce a zo a duba ni. Lokacin suna tare da Anti Sa'a, ta ce ta zo ta duba ni. Har ta tafi ban bari ta fahimci wani abu ba, tunda ciwo yana yi ne yana lafawa. Kafin dare na jigata, lokacin da ya shigo har faya ta fashi. Haka ya kwashe ni zuwa asibiti. Hajiya ta rinka faɗa ban da lafiya zan yi shiru, sai da Anti Sa'a ta ce kila kunya take ji, da kaina na haihu kamar wancan lokacin. Ɗana ƙato. Zuwa can sai sabon naƙuda ta kama, sai ga wata 'yar ta biyo baya. Yan biyu masu kama da juna, sannan duk wanda ya kalle su ya san 'ya'yan Khalid ne, dan kamar har ta ɓaci. Haka dangi suka cika asibiti, ni dai na ga gata irin irin kwana na ɗaya aka sallame ni zuwa gida. Tun ranar Hajiya ta sa aka kaɗa ta har biyu aka yanka, 'yan uwa kuwa tun washe gari suka zo har da sa'anta Sumayya. Khalid tamkar ya goya ni dan ƙauna. Ranar suna yara suka ci suna na Fatima da Musa. Fadar shagalin da aka yi ɓata baki ne, kyauta dai mun samu, masha Allah. Na yi kyau, mai zane ta yarfa mun, mun sha hotuna da Khalid da 'yan uwa da abokan arziki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, wanda kuma shine ƙarshen labarin. Mun gode.